Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro gami da kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku, barkanmu da arzikin sake haɗuwa tare da ku a wannan zaure na tattaunawa cikin shirin Dimokuraɗiyya a Afirka. Shirin Dimokuraɗiyya a Afirka shiri ne kacokam da ya ta'allaka kan harkokin siyasa na yau da kullum. Kuma shiri ne da ke zo muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV da ke yaɗa shirye-shiryen shi a kafafen sadarwa na zamani, kama daga YouTube channel, Instagram, uwa uba a shafinmu na Facebook, ko kuma a lambar waya da kuke ganin tana zuwa da dawowa, wato WhatsApp line. Kuma haka zalika kuna iya tuntuɓar mu a www.salwartv.com.ng. Ku biyo mu don ganin wane baƙo ne muke da shi a cikin wannan shirin. A yau ma cikin ikon Allah muna tare da babban baƙo wanda za ku gan shi kuma ku ji sunan shi da bakinsa, wanda kuma ba baƙo ba ne a kafafen sadarwa na zamani. Ba kowa ba ne illa in ce muku Comrade Nura Aliyu Ɗan Mutan Batsari daga jihar Katsina Dikko. Comrade, assalamu alaikum. To masu kallon mu, ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance a ciki. Yau kam akwai ta, za mu so ku tsaya ku yi kallo don jin wace waina za a toya a wannan fage. To masu kallon mu, Comrade, tambaya ta farko da za mu yi maka ita ce, shin ko ka san yawan adadin kujerun da gwamnatin tarayya ta ba ma jihar Katsina Dikko?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma al'umma sallama irin ta addinin Musulunci da kuma fatan kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. Idan muka kalli wato yanayi na wakilai wanda muka samu daga jihar Katsina a cikin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, a karon farko a tarihi ba a taɓa samun mukamai masu yawan su ba wanda gwamnatin tarayya ta ba wa jihar Katsina. Sai zuwan shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauko 'yan jihar Katsina wanda da yawan su gogaggi ne a aikin gwamnati da kuma siyasa, ya ba su mukamai domin su kasance wakilai na ɓangarori da dama a cikin ita wannan gwamnatin tashi.
To Comrade, kamar kujera nawa ke motsi a cikin kujerun da aka ba da a jihar Katsina? Kuma wa'anne ne suka yi fice cikin kujerun da aka ba da?
To abin da ake so a kullum a hidimar siyasa, tunda idan ka kalli su mukaman, gwamnatin siyasa ce ta ba da su. Kuma an ba da mukaman ne don cancanta da kuma duba da irin gudunmuwar da wasu daga cikin wanda aka ba mukaman suka ba da wurin kawo ita gwamnatin. So ba da mukamin wato yana nufin in an baka ka zo ka riƙe ko ka kare mutunci da darajar ita wannan gwamnatin. Ko da a matakin jihar Kano ta Katsina kaɗai. So kaga aƙalla ka rage ma shi shugaban wani nauyi kuma ka wakilce shi a ɓangaren da ka hito. So da yawan kujerun nan da aka ba da, al'ummar jihar Katsina da yawa suna kallon mu, suna sauraron kuma abin da muke faɗi, sun san cewa da yawan kujerun da shugaban Muhammadu Buhari ya ba da a jihar Katsina, gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, saboda za ka ga cewa babu wani motsi da suke yi na tausaya ma al'ummar jihar Katsina, musamman matasa, ɓangaren samar da ayyukan yi da ɓangaren taimaka ma gwamnatin jiha wurin samar da tsaro duba da halin da muke ciki, da kuma taimaka ma al'umma kansu wurin rage fatara da talaucin da al'umma ta samu kanta a jihar Katsina. So da kuma irin ba wa matasa dama da kuma taimakon su don su shiga cikin harkar gwamnati ka'in da na'in.
Comrade, ka ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba da alama.
Wannan haka yake.
Akwai kujerun da muke ganin kamar sun shafi Najeriya ne baki ɗaya. Akwai wani fifiko da aka ba ma jihar Katsina a matsayinta na jihar shugaban ƙasa? Kuma akwai wani fifiko da su wa'annan masu kujerun suka ba ma jihar tasu ta Katsina, kasantuwar cewa daga jihar su aka ɗauko su? Idan muka yi la'akari kamar da yadda 'yan kudancin Najeriya ko kuma abokan tagwayen zaman mu suke yi, za ka ga idan aka baka kujera, Kana ba yankinka muhimmanci don gobe idan wata damar ta samu su yi nuni da kai kuma su yi alfahari da kai.
Ka yi magana kuma da kanka kana ƙoƙarin ba kanka amsa. In ka kalli irin abubuwan da suke faruwa, an ka ɗauko kuɗin, ka ɗauko arewa. Most of the time za ka ga mutanen kudu za su ba wa ɗansu wata dama, ko da ta mai unguwa ce, aƙalla sai an yi trace record ɗin shi, wace irin gudunmawa ya ba al'ummar shi. Wanda mu arewa duka ba mu da wannan abu. Sannan idan mutanen suka je wurin nan, ba su ƙoƙarin kare mutuncin mu a matsayin mu na 'yan arewa, particularly jihar da suka fito. Za a ga cewa ba ta wannan suke ba, ta kansu suke da su da 'yan uwansu da iyalansu. Wanda wannan kuma bai haifar da ci gaban da ake buƙata. Da kaga mutum yana dawowa yana ta processing ko yana ƙoƙarin taimaka ma al'umma, yana ɗauko kashi 1 cikin miliyan na abin da yake samu yana kawo ma jiha ta. Za ga cewa takara yake so ya yi, kila ko ta sanata ko ta gwamna ko kuma ta makamancin haka. Wanda idan ka kalli wannan, ba shi ba ne makasudin abin da ya kamata ya kalla. Ya kamata ya kyauta mutanen da kansu, al'ummar su ce wane ya kamata ya zo jagoranci.
Kuma da menene wajabcin su da aka ba kujeru? Menene wajaba a kansu?
Abin da ke faruwa shine, na farko an ba su mukaman ne idan sun cancanta su riƙe wannan parastatal. Kila parastatal ce ko ministry ce. An ba su.
Abin da nake nufi shine, idan aka ce wajibci yanzu, idan misali yanzu muka ɗauki Nura Aliyu Batsari muka ba shi riƙon ƙwarya na Salwa RTV, to abin da ake kyautata, to za ka zo ka bauta ma Salwa RTV da masoya Salwa RTV. To su menene wajibcin su akai?
Siyasa ta ba su mukamin na saboda haka ya zama dole su zo su ba da gudunmuwarsu don kahuwa da ci gaban ita siyasa, don kare mutuncin ita wannan jam'iyya da kuma kare mutuncin shugaban kasa da kare mutuncin gwamnatin jiha.
Suna yi?
To ai shine na gaya maka, an samu low performance, ba su yi. Da yawan su ma ba su shigowa cikin harkokin al'umma, da yawan su ba su iya taimaka ma al'umma da jarin sana'a, da yawan su ga 'yan gudun hijira nan. Yau in kai cikin Katsina kake, in ka fita zaka kamar barata sun yawa ga sunan wurin. Duk rashin taimakon nan ne da kuma rashin ko in kula da wa'annan mutanen. Komi an tattara an saka ma gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha ba za ta iya duk abin da ake magana ba. Ka gane? Saboda haka wa'annan mutanen da suka samu dama ta siyasa har suka samu mukamai a national, ya kamata su dawo jihohinsu su zo. Misali, idan ka kalli mutane irin su Babatunde Fashola, minista ne na ayyuka da sufuri, na minista ne na ayyuka da gidaje na ƙasar nan. So wannan mutumin, in ka kalli abubuwan da yake yau, kai da kanka in za ka yi rating, za ka ga most of ayyukan da ita wannan ma'aikata ke ba arewacin Najeriya take jagoranci take su. Saboda me? Saboda ko ba dan ba daɗe wata rana zai koma can.
Shi yasa na ce maka, shin su mutanen namu suna yin kwatankwacin irin wannan?
Ba su yi.
Me yasa ba su?
Abin da yasa ba su yi, ba su da patriotism. Me ake cewa patriotism? Kishin wurin. Kishin wurin ba shi ke cikin ransu ba. Abin da suke magana da yawan su, su je su samu abin da za su samu, na gaya maka, zo su yi takara. Saboda sun cewa wancan appointment ne. Kuma wanda ya ba su appointment din, shi kanshi tenure shi ta kusa karewa. Idan ya gama, ba su san wa zai zo ba. In ya zo zai tada su kuma zai zo.
To comrades, a matsayin ku na matasa masu jini a jika, wanda duniyar yanzu ta koma a hannunku. Kuma mafi yawancin mutanen da aka ba wa'annan kujerun suna buƙatar su zo su takara a cikin ku. Yaya kake kallon tafiya?
Kullum abin da muke gaya matasa, day and night, dare da rana muna gaya matasa, farko dai su san ciwon kansu, na biyu kuma kada su tsaya jiran abun wa'in mutane. Na uku, in siyasa nan ta zo, su je su zaɓi mutumin da zai iya bauta masu, wanda kuma zai iya taimaka ma jihar nan, wanda kuma zai iya co-opt matasa a cikin harkar shugabanci. Matasan, musamman matasa masu commitment, matasa musamman matasa masu ilimi, waɗanda suke sanannu ne, waɗanda kuma suna da gaskiya da riƙon amana bakin gwargwado. Da saboda haka, idan baka kawo shugaban da ke da wannan tunanin ba na ya co-opting ɗinka a cikin gwamnati, to wannan shugaban har abada ba zai kallon ka ba a matsayin wani topic. To kullum abin da ake mobilize matasa, matasa su aje siyasa banga, su aje siyasa kuɗi. Duk mutumin da ya rungumo kuɗi, ko nashi ne ko ba shi ba ne, wannan shi ya sani, matsala ta ce. In ya zo ya ba su ansa kuɗin, amma su zaɓi cancanta, su zaɓi mutumin da ya san mutuncin su, wanda zai zo ya gyara mana ilimin mu, mutumin da zai zo ya kawo ya inganta tsaro a matakin jiha, mutumin da zai zo ya ba wa mutane aikin yi, mutumin da zai zo ya inganta lafiya. Ka gane, mutumin da zai zo ya inganta harkar lantarki, harkar ruwan sha da sauransu. Duk ga su nan muna ta fama da su, da harkar sufuri da sauransu. So za ka ga abubuwan dole sai ka kawo mutumin mai commitment, wanda ba yana yi ba ne dan zai rasa waccan damai ya ce sai ya makale kan wata. A yana yi ne dan saboda ita jiha, yana yi ne saboda al'ummar jiha.
Masu sauraro gami da kallon mu, idan yanzu kake kallon wannan tasha ko kuma ka kamo mu, shine muna tattaunawa ne tare da Comrade Nura Aliyu Batsari a cikin shirin Dimokuraɗiyya a Afirka, inda muke zantawa dangane da kujerun da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba ma 'ya'yan jihar Katsina, wanda comrade ɗin kuke jin fashin baƙi daga bakinsa. Kada ku manta, Salwa RTV na nan tana yaɗa shirye-shiryenta a koda yaushe ba dare ba rana, kuma da ka lalabo ta a www.salwartv.com.ng za ka ga wannan tasha.
Haka zalika idan ka shiga pejin mu na Facebook shi ma da ka yi searching ko kuma ka lalubo Salwa RTV, insha Allah za ka kiciɓis da mu. A tashoshin YouTube ma haka ba a bar mu a baya ba har da sauransu. Comrade, bari mu dawo a ɓangare na biyu na wannan tattaunawa, shine ɓangaren zaɓaɓɓunmu, su ma dai wa'anda ke wakiltar al'ummomi daga jihar Katsina zuwa gwamnatin tarayya, kama daga sanatocinmu guda uku da muke da su da kuma 'yan majalisar tarayya guda 15 da muke da su a jihar Katsina. Yaya za mu auna nauyin wa'annan zaɓaɓɓun namu idan muka yi la'akari ko muna iya haɗa su da sauran na jihohi? Shin namu sun fi ƙarfinsu ne ko su kuma sun fi ƙarfin namu?
To, abin da za ka kalla, jihar Katsina da Allah ya azurta ta da shugabanni aƙalla guda 15 a matakin tarayya, majalisar wakilai. Muna da guda uku a matakin majalisar dattawa.
Dattawa, ƙwarai.
Sannan muna da mutum 34 a matakin majalisar jiha ta dokoki. So wa'annan mutanen duka dama ce a al'umma su suka aza musu wani responsibility, nauyi suka aza musu don su je su wakilce su a matakan gwamnati daban-daban. So ya kamata su kasance suna da alaƙa ko dangantaka kyakkyawa tsakaninsu da wannan al'umma. Saboda duk abin za mu kalla, hidimar nan hidima ce ta siyasa. Kai matsayin ɗan aike kake aka tura ka. To ya kamata ka je ka tabbatar da aiken nan da aka yi maka, ka je ka yi delivery ɗin shi yadda ya kamata. In ka baka yi shi yadda ya kamata ba, za ka dawo ka tar da wa'annan mutane kuma su ne za su yi deciding su ƙara aiken ka ko su aiki wani. Wannan da kenan na farko. Abu na biyu, in kai rating performance, kullum Katsina ana barin mu baya saboda abubuwa guda biyu ko uku. Na farko, za a ga cewa 'yan majalisar mu da yawansu ba su iya tashi su isar da saƙon al'umma da suke fuskanta da suka tura su wakilce su a wuraren nan. Saboda shi wannan gida, gida ne wanda yake na masu ilimi, gida ne na masu commitment wanda za su iya tashi ka tashi ka kare abin da ka je wakilta a wurin. Ka gane? Ai ja in ja ka tabbatar da abin da ka je ya tabbata. Ka gane? So mu abin da ke kwarin ma jihar Katsina, za ka ga cewa 'yan majalisar mu suna da ƙarancin ƙwarewa da gogewa wurin tashi su gabatar da ƙudure-ƙuduren mu na matsalolin da muke fuskanta.
Jihar Katsina an santa da tarin masu ilimi ciki a cikinta. Kuna aikin me kuka bari aka zaɓi wanda ba su da ilimin
Ai kamar na gaya maka, wannan mutanen wakilta suke na wani kaga yana wakilta karamar hukuma uku, wani ya zama karamar hukuma biyu.
A ce karamar hukuma uku ko biyu a rasa wanda ke jin turanci wanda zai iya tashi ya kare haƙƙin wannan al'umma tashi, ku kasa tura shi sai ku tura wanda bai da ƙwarewa akan haka.
Duka yanzu ne siyasa ake yin ta, kuma yanzu ne mutanen suke ta ƙara wayewa akan ta. Kuma yanzu ne mutanen suke deciding, suke za su ƙara deciding. Ka gane, na aiken da suka yi wancan karan bai yi ba, za su zo su tura wanda zai iya. Shi yasa tun da na gaya maka, matasa muna ƙoƙarin wayar musu da kai akan su tashi su nemi sana'a. Duk matashin da ya dogaro da siyasa, to ga can sunan shi wulaƙantacce. Saboda me? Saboda za a riƙa juya ka lokacin da baka tashi juya ba. Ka gane? Za kuma a riƙa sa ka kai, za a riƙa intimidating ɗinka. To duk lokacin da aka ce kana da abin yi, no matter little it is, ko ya yake, za ka kasance ka dogara da kanka, kuma za ka kasance mai yin abin da ra'ayin zuciyar shi ya raya mashi, musamman ma abin da ke daidai. Ka gane? So dan saboda haka wurin zaɓen shugabanni, yau ka zo baka da abin yi kai matashi, zaɓe ya zo an ɗauko 30,000 ko 20 ko 50 an baka, dole ka kai abin da zai cutar da al'umma, kai ma cutar da kai da kanshi. Matashi yana buƙatar a bashi aikin yi. Domin matashi in ya kai wannan age na shekarun matasa, yana son ya aure, yana son ya sayi gida, yana son ya sayi mota, da ya sa riga mai kyau. Duk irin wannan abubuwan za ka ga matashi na da passion a kansu. So duk lokacin da kuma da aka ce bai da abin ya dogaro ga wancan ɗan siyasa, da daidai lokacin kuma ya dogaro da wulakanci.
Mu auna nauyin su kamar bari mu fara da sanatoci, muna da sanata uku.
To sanatoci uku da muke da su, akalla yanzu a jihar Katsina sanata guda ke performing. Sanatan da ya fito daga yankin Daura shine Sanata Ahmad Babba Kaita. Za a ga yana tashi a majalisa, saboda ni ina bin irin wannan kadin a matsayina na ɗan boko kuma wayayye, ina bibiya, ina kallon house ticket, ina kallon yadda ake cakusawa. Sannan kuma muna bibiyar su da ayyukan da suke yi, yadda yake samun mutane aikin yi, yadda yake ƙoƙari yana delivering na constituency project. Ka gane, yadda yake tashi a majalisa kuma yana kai ƙudurin al'umma shi, to ta nan hanyar za ka yi mai adalci. Kuma chairman committee ne na TETFund. Ka gane? So that ni tun da nake duniya ban taɓa haɗuwa da shi ko ban san shi ba, amma dai idan ya yi daidai za a yi. Wayan ba su daidai ba, ban san su ba.
Ina sauran ƙafafun guda biyu?
Eh, sauran ƙafafun guda biyu wannan kuma sun je suna zaman su na ɗumama kujera, tun da abin da aka tura su ba shi suke yi. Ai shi ne magana gaskiya. Abin da aka tura su ba shi suke yi ba.
To a
kaga ya rage ga mutane da suka tura su, in sun dawo su yi deciding su sake tura su koko su maido su.
Yanzu a maganar sanatoci, cikin guda uku da muke da su, ɗaya na motsawa, biyu sun zama guragu.
A daina Gaskiya sun zama guragu.
To ya magana su kuma, bari mu dawo.
Saboda idan ka kalli canjin da aka yi, yanzu idan ka ɗauko Katsina zone, canjin da aka yi, aka maido wancan sanata aka tura wannan, za ka ga cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To me yasa ka ce haka?
Wallahi dukansu babu wanda nake kuɗa da shi ko ban san kowa ba.
Amma a matsayin ɗan siyasa wanda ke bin kadin hidimar siyasa, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin wancan sanatan wanda ya baro ya yi wannan performing a matakin taimakon al'umma da kuma matakin ita majalisa. A gane? So ta saboda haka ba a son gobe a ƙara yin abin da bai kamata ba irin wancan wanda aka yi.
To amma sai nake ganin kamar wasu mutane, idan kana kafafen sadarwa, shi irin matasan da kake cewa ba su da aikin yi ne, ko kuma suna da ƙarancin aikin yi, ko ƙarancin wayewa, suke danganta ainihin sanatan Katsina Central ɗin na yanzu da mai wucewa kamar sama da ƙasa ne marabai.
To ai su bibiya su ga abubuwan. Kullum ana son mutum ya riƙa compare and contrast. Ko Qur'ani da ya zo mai wa'azi yana ba da misalai cikin hadisi. In Qur'ani ne kadai za a fasara, ba za ka fahimci abin da ake nufi. Amma aka ɗauko hadisai, shi mai wa'azi yana ba da misalai, sai kai da kake saurare sai ka fahimci inda ka sa gaba. Ka gane? So da saboda haka kai da kake siyasa dole ka riƙa kallon me ya wuce, ka riƙa kallon past, present da kuma ka riƙa su za su taimake ka kai preparing for future. Ka gane? So da saboda haka duk lokacin da ka kalli past, sannan ka kalli present, halin da kake ciki, sannan za ka iya making judgment. Na saboda haka duk ɗan siyasa wanda kuma yake bin kayan siyasa ya san cewa waccan tenure ta wancan sanatan ta fi wannan performing a kan delivering na kayan constituency. In aka bashi zai kawo, kuma yana kai abubuwan nan. Kila kai kana bibiya abun nan, ɗan jarida ne, ka sani. Yanzu ka kuma magana irin wannan abu.
Shi wannan sanatan na yanzu, tunda ka danganta cewa da kamar na baya fi shi motsawa. Yaya abin yake? Shin ana ware wani sanata ne daban cewa kila kai dan gaban goshi ne za a baka wannan kun kayan constituency, ko kuma duk ana ba da baki ɗaya?
Ba abin da ake warewa. Commitments ɗinka ne ke taimaka maka ka kasance wani fitila a cikin wannan gida, domin me ka yi identifying kanka na wakilcin da aka tura ka yi. Dole kuma ka zo kawo. Sannan babu wani sanata ko da majalisar tarayya da ba a bashi constituency project. Shi zai requesting yana son ya zo ya kawo babura, ko ya kawo motoci, ko ya kawo transformomi, ka gane, ko ya zo ya empowerment, ya ba mutane jari da sauransu.
Saboda
Shi ne abin da mutane ke requesting, kuma a duba a gani, a kuma a approve masu, su zo kuma su yi abin nan. Don haka dole commitment ɗinka ke sawa ka samu wannan nasara. In ka kasance baka da commitment, to kaga wannan abu ba zai yi ba.
Saboda lokaci, comrade, bari mu dawo ɓangaren majalisun tarayya. Su 15 da muke da su, ƙwararru guda 15, ya in aka ba su a
To gaskiya ni ina kallon a majalisar tarayya, idan ka kalli ɗan majalisa guda ɗaya, shi ma na Kankiya Kusa da Ingawa, shi ne wanda yake fice, wanda yake motsi.
Comrade, ba dan kada a ce kai dan Kankiya Kusa da Ingawa ba ne, ya sai in ci ka mai da abin cagi idan kana dan ba tsari.
Abin da ke faruwa, ni ba ma son ɗan mu da su ba. Kuma dukansu babu wanda nake hulɗa da shi, ban san su ba. Sannan jije ta ma da nake jin tana faruwa, an ce kamar ma ba su jituwa shi majalisar tarayya da sanata. Amma kaga ai ita gaskiya in ta zo.
To amma ba comrade, baka ganin cewa kila ko rashin jituwar ta sa kowannen sa yake jajircewa dan ya nuna shi gwani ne?
To in kawo haka ne, sai mai fata Allah ya sa duk ƴan majalisar mu da sanatocin kada a jitu. In dai zai sa su riƙa performing, suna delivering abin da aka tura su, to ba mu san su jitu.
To
mu zo haka suna ƙoƙari, in ta kama kuma ko ina ne za a yi. Suna samun mutane ayyukan yi, suna shigowa cikin al'umma su. Wannan shine wakilcin da aka tura ka, ba ka ka ɓoye Abuja ba, ba mai ganin ka, ba ka kawo komi, ba wani labari. Kaga ba shi aka tura kai ba. So sai ba a ganin ka sai ranar zaɓe, ko sai ka dawo neman ƙuri'a. Kaga wannan labari ne wanda an wuce wannan layin.
Hausawa na cewa zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Ya kake ganin?
Ka turo sako ya zo kamar yadda suka tura ka, ka anso musu saƙon su. Sun tura ka da sako, ka je ka kai, sannan ka anso musu kuɗi. Ka kai wancan, kai sun tura ka tun da ka shige.
Dama saƙon dan ka a kawo musu kuɗi suka tura To me ake?
ka? Ba kuɗi ake kawowa ba. Ya kamata ma mutane su gane cewa shi dan majalisa ba aikin shi ba ne zo ya ba mutane kuɗi. Amma shi dan an gaya maka dan aike ne. Misali kamar ni daga Batsari na hito, sai muke da matsala ta insecurity. To responsibility ne na dan majalisar mu ya tashi ya tafi majalisar tarayya, tunda dan sanda da soja wanda zai iya taimaka mu don mu samu tsaro ba ƙarƙashin gwamnatin jiha yake ba. Ko ƙarƙashin gwamnatin jiha yake, sai dan majalisar mu na jiha ya je zauren majalisar dokoki ya gabatar da wannan koke, sannan majalisa za ta yi ruling. In ta yi ruling, ta duba ta ga mai abu ne, ta rubuta ta tura ma executive, ɓangaren gwamnati. Su kuma ɓangaren gwamnati su ɗauki measures. To amma in ka kalli gwamnati bai iko da soja, bai iko da ɗan sanda. Kaga shine amfani, ɗaya daga cikin amfanin aikin ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar dattawa na ƙasa, ya tashi a zauren majalisa ya bayyana ma duniya cewa ko ita wannan zauren majalisa, tunda wakilin al'umma ne cikin su 360 ko kuma can su 109, ya tashi ya gaya masu cewa al'umma ta da nake wakilta na wuri kaza na wuri kaza suna fama da rashin tsaro na yan bindiga, sun hana su zama lafiya, sun kore su daga ruwan, sun hana su noma, sun hana su waye. Ka gane? Wannan abin zai sa idan majalisa ta ruling, za ta rubuta ma executive, kila ana iya ɗaukar contempt order a turo domin a ɗauki mataki wanda za a iya taimaka ma al'ummacin da jami'an tsaro, domin akwai primary responsibility na gwamnati shine ta kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. So su kuma mutanen nan, Shugaban kasa ba zai iya hango abin da ke faruwa a Batsari ba. Shine amfanin wakilcin da tura.
Comrade, dama wannan tambayar na so in jeho maka ita, to sai gashi cikin ikon Allah ka faɗo da ita. Dama in tambaye ka in ce, shin a matsalar tsaro da muke ta fama da shi, shin 'yan majalisun nan suna da wata rawa da suke iya takawa don magance wannan matsalai? Idan akwai, shin suna takawa ko ba su takawa?
Gaskiya da yawan su wanda suke front line local government ne, wanda matsalolin ke suke fuskanta, 'yan majalisar na tarayya ba abin da suke yi. Ba abin da suke yi na ƙoƙarin abin nan, na ƙoƙarin taimaka musu don fidda su daga cikin, tun da kai koken matsalolin da suke fuskanta a tarayya da kuma su zo su ba su wani tallafi, ba abin da ke faruwa. Saboda duk yawancin mabaratan da suke cikin gari, da ka tare ka tambayi mutum, sai ka ji ya ce Batsari yake, ko ka ji ya ce Jibiya yake, ko ka ji ya ce Safana yake, ko ka ji ya ce Dan Musa, ka gane, ko ka ji ya ce shi dan Dutsen ma ne, ko ka ji ya ce shi dan Jani.
A kafafen sadarwa da kafafen sadarwa na zamani da suka yi ta yawo, akwai hotunan 'yan majalisu da har sun da hawayensu, sun yi kuka a zauren majalisa a na jiha.
To kukan da aka yi, wani sakamako ya biyo baya yanzu? In an yi kuka, ai an ga kukan, to ya kamata kuma a ga sakamakon da ya biyo baya.
To amma kana
Ai idan ka aiki duk lokacin shugaba idan ya ce ya je ya tura abu, musamman abu mai muhimmanci ne, to bin shi yake. Ba ka zo zauren majalisa ka yan jarida uku kuma kana kuka kai zaune. Shikenan, ka yi kukan ka, ka gama, kuma saƙon ya tafi, kuma yana nan gindinka, kuma an kalle shi da idan rahama, kai dai ka gama kukan ka na doka. So wannan sai ya sa idan an yi kukan, kamar kana son mutane su sympathize da kai, wanda kuma yanzu ba magana excuse a siyasa. Wakilci aka tura ka, ka wakilci mutane yadda ya kamata. Idan ka wakilci su ba, su mutanen su za su yi deciding. In kuma sun ga cewa ya kamata su baka ka tafi, ai wala ba asa su ake mulka, za su ga hili nan. Ko kuma sun ga cewa za su mai su tura wani, sai su tura. Cikin haka har Allah ya sa su dace.
Comrade, saboda lokaci sai kai kwana da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
Masu sauraro game da kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dimokuraɗiyya Afirka, wanda muka samu bakuntar Comrade Nura Aliyu Batsari, dan mutan Batsari. Kuma Allah cikin ikon shi muka zanta da shi a cikin wannan zaure. Kun dai je da tattaunawa tamu ta kaya. Sai lokaci na gaba, idan mai kowa mai komai ya ara mana lokaci, ya ara mana numfashi, za mu sake kai goron gayyata ga wani ko kuma shi kan shi Comrade ɗin domin sake gayyato shi a wannan zaure mu sake tattaunawa. Masu son su bibiyi shafin mu, sunan shafin Salwa RTV, kuma kuna bibiyan mu a shafukan mu na Facebook, Instagram, Twitter, har ma da YouTube channel. Kana kuma a WhatsApp lamba ɗinmu da kuke ganin tana ta zuwa da dawowa akan akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Rabiu M Yaro, ni ne na shirya kuma na gabatar, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salon mulkin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.